Nuwamba shekara ta 2024, lokaci ne wanda za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. Masu mu, barka ku da wannan lokacin, ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fati Abubakar Ada. A ranar 21 da watan Nuwamba rana ce wadda aka keɓe a dukkan faɗin duniya domin kafafen yaɗa labarai, musamman ma abin da ya shahi talabijin da kuma gudunmuwan da talabijin yake kawo ma al'umma. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Kemu Amadu.
Ranar 21 ga watan Nuwamba rana ce da aka keɓe a matsayin ranar wato talabijin ta duniya, da rana ce ke baiwa masana da ƙwararru damar dubawa irin gudunmuwar da talabijin ke kawowa da wato irin faɗakarwa da wayar da kawunan al'umma da ake samu ta fannin talabijin. Sai dai a 'yan shekarun baya-bayan nan, wato shigowar kayayyaki na fasahar zamani da suka hada da intanet da shafukan sada zumunta, ana ganin ayyukan talabijin na ci gaba da ja baya ba kamar yadda aka sani ba a baya. Ranar da ne ke sa a duba irin gudunmuwa da faɗaukan matakan da ya kamata a yi don bunƙasa ayyukan gidan talabijin da ci gaba da kawo ƙoƙarin da suke yi na wayar da kawunan jama'a, musamman ta fannoni daban-daban na rayuwa da suka shafi faɗakarwa, jan hankali da duk wani abun da ya inganci rayuwa.
Sai kuma hukumar nan da ke kulawa da harkokin daidaiton wayoyin salula da aka yi sani da ARCEP sun yi bikin cikon shekaru 25 da kafuwa. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Hadis Ahmad Sani.
ARCEP hukuma ce na ƙasar Nijar mai kula da saka ido akan yadda kamfanonin sadarwa na ƙasar suke gudanar da ayyukansu. Hukumar ta gudanar da wani zaman taron ta na bikin cikon shekaru 25 da samun rana. A cikin jawabin nashi, Darakta General na ARCEP, bayan jinjinawa dukkan mahalarta taron, musamman ma wakilai na hukumar sadarwa na ƙasar Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Togo, ya bayyana cewa ranar yau rana ne na farin ciki mai shiga cikin tarihin gaske, musamman ma idan aka yi la'akari da yin duba kan yadda hukuma take taka rawa a zo a gani sosai kan gudanar da ayyukanta. Kafin ta zamanto ARCEP, hukuma ta samu sunaye da dama, amma babu abin da ya canza cikin yanayin gudanar da aikinta, sai dai da samun ci gaba da ake ta samu. Ina amfani da wannan daman domin ƙara jinjinawa ƙasar Togo, Mali da kuma ƙasar Burkina Faso da jan ƙoƙarin da suka yi na zuwa taya mu sallar cikon shekaru 25 da samun rana. Kuma da yarda Allah za mu yi amfani da wannan dama domin rattaba hannu akan wata takarda da za ta ƙara kawo sauƙi na sadarwa ga 'yan ƙasashen ƙungiyar AES. Ba za mu yi batun sallar cikon shekaru 25 da samun hukumar ba ba tare da yin tuni na musamman akan jan ƙoƙarin da magabatan ƙasar Nijar cewa da Majalisar Ceton Ƙasa suka yi na kawo taimako na musamman a fannoni daban-daban na ci gaban ƙasar Nijar. ARCEP na biyan buƙatar 'yan ƙasar Nijar a fannin sadarwa da kuma yin yaƙi da dukkan abubuwan da ba su dace ba a ciki. Ba zan ƙara jawabi na ba sai na ƙara jinjinawa dukkan ƙasashen ƙungiyar AES da fatan Allah ya shige muna gaba a cikin dukkan ayyukan namu. Sai kuma jawabin ministan sadarwa na ƙasar Nijar wanda shine ya buɗe taron. Ya isar da jinjina na musamman zuwa ga dukkan ƙasashe na AES da jan ƙoƙarin da suke gudanarwa. Inda kuma ya yi bayanin cewa sha'anin sadarwa dai abu ne wanda yake da muhimmanci sosai cikin ƙasa, kenan yana da kyau da a bashi kulawa na gari kuma na musamman. Ya yi amfani da wannan zaman domin yin fatan samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da alkhairi da kuma ƙara samun ci gaba a fannoni daban-daban a cikin ƙasashen AES. Daga bisani dai taron ya kammala ne tare da rattaba hannu tsakanin ƙasashe na ƙungiyar AES, wannan kuma wanda zai ƙara kawo sauƙi na musamman a fannin sadarwa ga 'yan ƙasashen ƙungiyar AES idan suna cikin waɗannan ƙasashen.
Sai kuma ƙungiyar nan da ke kawo agaji da al'umma da aka yi sani CICR ko kuma Croix Rouge, su kuma sun shirya wani zaman taron su na tattaunawa ƙarshen jagorancin kwamitin nasu. Zaman taron da ya samu halartar magatakardar ofishin ministan shari'ar ƙasar ta Niger. Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Zaman taro karo na biyu wanda ƙungiyar nan ta agaji da aka yi sani da CICR ko kuma Croix Rouge haɗin gwiwa da ofishin ministan shari'a ƙasar ta Nijar ne suka shirya zaman taron tattaunawa wanda ya mai da hankali akan wayar da kai da mahalarta taron bisa kan manufar da suka saka ma gaba, musamman ma wannan kwamitin nasu mai kulawa da kare haƙƙin ɗan adam da kuma kula da matsaloli wanda al'umma suke fuskanta. Musamman ma idan aka duba aka gani ƙasashenmu ƙasashe ne na musulunci, fannin shari'a Da kuma ɓata da ma sauransu.
Wannan zaman taron dai zaman taro ne na a cikin takarda arete wanda ya sa wannan komiti ya tsaida lokaci zuwa lokaci mamban kwamitin nan su taru su tattauna, su mai da miyau kamar yadda ake cewa, su gani kakane aikin nasu yake tahiya. Don ka yanzu shine wanga na biyu taron da muke yi na waga shekara da ake cewa 2024. Taro ne na so biyu da muke yi na wannan kwamiti. So amma sai muka ga sai mu taru mu tattauna, mu mai da miyan nan tsakankanin mu, gara mu samu a ƙara ma mamban kwamitin nan sani. To shi na sai muka samu tam wani abu da za mu tsara musu sani bisa kan shi, shine bisa ga kaka musulunci ya tsara dokokin yaƙi. Kenan wannan da yake ƙasashenmu, ƙasarmu ta Niger da sauran ƙasashe aminanmu na IOS, yawan mutanen ƙasarmu duk musulmai na. Kenan sai muka ga wannan yana da mahimmanci mamban kwamitin ga ƙara musu sani bisa ga dokokin yaƙi a musulunce ƙaƙane.
Zaman taron da ya samu halartar magatakardar ofishin ministan shari'a ƙasar ta Nijar da kuma waɗanda suka fito a cikin wannan ƙungiyar ta agaji da aka yi sani da CICR ko kuma Croix Rouge da ma'aikata da suka fito a ofishin ministoci daban-daban. Wannan zaman taron zai taimaka musu su cimma matsayar da suka saka a gaba. Sai kuma a halin yanzu tsadar rayuwa, waɗanda waɗansu kayayyaki wanda ake amfani da su farashin nasu ya yi tashin goron zabo a cikin kasuwanni, kama mai wanda ake amfani da shi a wurin gudanar da girke-girke da sauransu, da dangin albasa da tafarnuwa. Ko menene dalilan da ya kawo wannan? Ƙarin haske a cikin wannan rahoto. Yawancin mutane suna kokawa game da tashin goron zabo waɗanda waɗansu kayayyaki suka yi a cikin kasuwanni, kama dangin mai da ake ci a yi amfani da shi a cikin gidaje, tafarnuwa da kuma albasa. A halin yanzu dai farashin nasa yana so ya yi ƙarfi mai ƙaramin hali. Ko menene dalilan da ya sa mai da kuma dangin albasa da tafarnuwa ya yi tsada a cikin kasuwanni? Mun leƙa a cikin kasuwannin birnin Yamai inda muka firanta da 'yan kasuwa masu wannan sana'ar. Suka ce ya danganta da yanayin lokaci shi ya sa farashin albasa, tafarnuwa da kuma mai ya yi tashin goron zabo a cikin kasuwa. Tunda ba gare su ba ne, su ƙananan 'yan kasuwa tahiya suke suna sayan bido na mai mai ɗauka lita 50, su kuma su zo su riga tsaya suna sayar da shi litar ɗaya ɗaya, rabi ko kuma makwatancin haka nan. Mun leƙa dai a cibiyar 'yan kasuwa inda muka hiranta da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa wanda aka yi sani da Sani Shekarau.
Muna son mutane su gane lokacin da duk an ci abu babu shi ya ƙare, dole sai ya yi tsada. Kuma 'yan kasuwa ba suna son abin shi tsada ba ne, tsada Allah na ke kawo shi. Lokacin da Allah kawo abu kuma sai a sa hannu biyu a karɓa. Ba wani ɗan kasuwa wanda ke kawo kaya mai son kasi tsada. Amma da an ce abu babu shi, kuma ɗan kasuwa abin da yake jibi da a ce babu gwanda a ce akwai, amma akwai tsada. Dan ya tsada yanzu 'yan kasuwa ba su kawo ba, ai an yi da hiko. Shi nake son mutanen Nijar su gane kasuwanci ba hakan na ke da babu kaya sai kaya su hau, radda suka zo sai su sauka. Example, ka ɗauki shinkafa kwanakin ba ai ta hau ko da Allah ya kawo ta yanzu ta da kanta, faɗi da kanta ta koma ƙasa. Inan haka na kasuwanci. Kuma ku zo ku tambaya a gaya muku dan mutanen gari su gane yahi. Allah in ya kawo tsada to shi ɗan kasuwa ba lala addu'a aka mishi ba, abin da ake gaya mishi Allah ya ba waɗannan 'yan kasuwa sa'a su shigo da kaya, da kaya sun yi arha. In ma control da fili aka sha sai da dala 10, a yi shika 10, 'yan kasuwa na sai shi 7 ko 8, saboda 'yan sai da wannan sai da to kayan ne babu. Amma insha Allah 'yan kasuwa sun yi odar mai zai shigowa, in ya shigo kana ganin ya koma ƙasa. Dama an saba da yan hakan.
Za a iya cewa dai a wannan lokacin akasarin al'umma ne suke kokawa, inda kowane yake ji da jikinsa game da sauran kayayyakin da farashinsu ya tashin goron zabo, wanda ya kama mai, dangin albasa da kuma tafarnuwa. Inda akwai anguwannin da za a iya cewa litar in mai yana tashi a 320, wani wuri 300, wani wuri kuma a jika da 80. 'Yan kasuwan dai sun nuna cewa laihin ba da gare su ba ne, daga inda tushen yake ne.
Kuma a halin yanzu lalle kayayyaki sun yi tsada, amma suna jiran lokaci sauƙi zai iya zawa. Da kuma wannan rahoton muka ka ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka tallafa muna, ni Fatu Bubakar Ada nake muku fata alheri, sai in ce da ku ma'asalan mota lahiya.